Ku danna mana subscribe, mana alamar ƙararrawa. Allah ya bar mu da Annabi.
فاخري أمة أحمد، كل تاريخك سؤدد، هلت الذكر فغنوا، من لهم مثل محمد، من لهم مثل محمد.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, barkamu da sake saduwa da ku a wannan lokaci mai tarin albarka da muke gabatar muku da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gwargwadon abin da ya sawwaka. Wato yau ma insha Allah muna ɗauke da wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa: salasun man kunna fihi adallahu Allah tahta arshihi yawm al-qiyamah. Salasun man kunna fihi adallahu Allah tahta arshihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abu uku, man kunna fihi, duk wanda ya kasance a cikin wannan abubuwa guda uku, adillahu Allahu, Allah zai inuwantar da shi, yawma tahta arshihi, a ƙarƙashin al'arshinsa, yawma la dhilla illa dhilluhu, ranar da babu wani inuwa sai wannan inuwa na al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala. Alwudu'u ala al-makarih. Abubuwa guda uku nan su ne. Na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alwudu'u ala al-makarih, yin alwala a lokacin da ake wato yin alwala. Misali shine a ce lokacin sanyi zaka ji kana son ka yi alwala, ga sanyi, ga kuma alwalan ma kila na nafila ne ba na farilla ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake ƙoƙarin yin alwala irin wannan lokacin, sannan ko da yana da alwalan, lokacin sallah yake sace jaddada ta, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alwudu ala alwudu nurun ala nur. To wanda yake irin wannan, Allah subhanahu wataala zai inuwantar da shi ranar da babu inuwa sai inuwar Allah subhanahu wataala. Na biyu, almashiyu ila almasjid fi zalami. Na biyu shine tafiya masallaci a lokacin wato duhu, ga duhu, ga tabo da sauransu dai, amma irin wannan duhun bai hana ka ba. Lokacin sallah yayi, da asuba ne ko sallar isha ne ko magariba, ka daure a cikin wannan duhun ka yi ƙoƙarin tafiya wato masallaci, ko in ce kake ƙoƙarin tafiya masallaci a irin wannan yanayin. Sai na uku, wa ta'amul ja'i, da ciyar da wato mabukaci wanda yake cikin damuwa ko yake jin yunwa, ka ɗauki wato dukiyarka ko abincinka ka ciyar da shi. Waɗannan mutane guda uku, wanda yake irin wannan abu, ɗabi'u guda uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za Allah subhanahu wata'ala zai inuwantar da shi a ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah subhanahu wata'ala, wato ita ce inuwan al'arshi. Wannan rana kuwa ita ce ranar alkiyama, wanda kamar yadda tarihi ya tabbatar cewa rana za ta sauko tsakaninta da mutum bai wuce kamu ɗaya ba, ga kwanyan kai tana tafarfasa saboda tsabar zafin rana. Amma a irin wannan rana, waɗanda suka yi irin wannan manya-manyan ayyuka, Allah subhanahu wata'ala ya ce ba za su ji wato wannan ranar ba, suna cikin inuwan al'arshi. Wannan kuma dama kamar na ƙarshen nan, abin da ya shafi wato ciyar da mai jin yunwa, wato mabuƙaci, wanda ayoyi na Alƙur'ani daban-daban sun yi magana akan wato taimakawa wajen ciyarwa. Allah subhanahu wataala cikin Alƙur'ani yake cewa: masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Allah subhanahu wataala yake cewa masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu fi sabilillah, saboda Allah, ba dan a ce sun iya ba, ba dan a ce suna da ƙoƙari ba, suna yi dan Allah ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala yake cewa misalin su Kamasali habbati, kamar misalin ƙwaya ne, ambatat, ta tsirar da saba'a sanabi. Wato kamar misalin ƙwaya ne aka shuka guda ɗaya a ƙasa, da ta tashi sai ta fitar da zangarniya guda bakwai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, a kowane zangarniya guda ɗaya wato akwai ƙwaya guda 100. Kaga an shuka ƙwaya ɗaya ne a ƙasa, da ta ɓullo sai da ta tashi tsira sai ta tsirar da wato zangarniya guda bakwai. Kowanne zangarniya kuma sai ta yi ƙwaya guda 1000. To haka wato Allah yake ninka, wallahu yudha'ifu liman yasha. Haka Allah yake ninka ga duk wanda ya so, ga duk wanda ya kyautata, ga duk wanda ya yi dan Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ga duk wanda ya ɗauki abincinsa ko kuɗinsa ko wani abu nasa ya ciyar domin ɗaukaka kalman Allah ko domin taimakon musulman Allah. To haka Allah zai ninka mishi wato wannan lada. Wannan hadisi shine a taƙaice wato abubuwa guda uku wanda duk wanda ya aikata su a ranar alkiyama yana cikin wato inuwan al'arshi, ranar da kuma babu wata inuwa idan ba wannan inuwar ba. So Allah ya kara mana kusanci da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara mana soyayyar manzan Allah, Allah ya kashe mu a manzan Allah, Allah ya tabbatar da mu a tafiya na lamari na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
جزى الله أصحاب النبي محمد جميعا كما كانوا له خير صاحبي خير صاحبي.
Ku danna mana subscribe mana alamar ƙararrawa.